Rufe ko ina na jikinsu, sutura wadda take suturta jikinsu, babu wani ɓangare na jikinsu da suke bayyanawa. Kuma a haka musulmi suka tashi. Wallahi idan ka zo zamanin su ɗan Fodiyo, ka ga matan da ke cikin jihar Sokoto a wannan lokacin, ka dawo yau ka ga yadda matan musulmi ke yawo akan tituna a cikin wannan birnin namu na Sokoto, wallahi za ka aza cewa kana birnin Fatakon ne ko birnin Fafaroma. Mata ne ga su tsirara suna yawo. Kiran da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ga muminai mata na cewa su tsare farjojinsu, ba su tsare ba wallahi. Yahudawa sun koya musu shiga irin ta batsa wadda take ɗauka hankalin mutane, wadda take ƙara kusantar da mutane zuwa ga zina. Bancin cewa Allah Maɗaukakin sarki fa ya ce la taqrabu zina. To abubuwan da ke kusantar da mutane zuwa ga zina, yau matan musulmi kuma da duk ka tsare, za ka ji wannan ta ce sunanta Aisha, waccan ta ce sunanta Amina, waccan ta ce sunanta Hafsa, waccan ta ce sunanta Maryam, waccan ta ce sunanta wa. Haka za ka ji su musulmi ne fa, amma za ka dubi shigar jikinsu sai ka rantsi da Allah ba su taɓa shaƙin imani ba. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu irin waɗannan matan. Nisa'un kasiyatun ariyatun, mata ne waɗanda suna sanye da sutura ga jikinsu, amma wallahi idan ka tsaya ka dibi suturan, ka dibi manufa ta sa sutura, za ka gane cewa tsirara suke. Domin ko babu wata sura ta jikinsu wadda wannan suturan ta ɓoye. Suturan ta bayyanar da komai na jikinsu ga baki ɗaya, babu abin da yake ɓoye. Suna sanye da sutura amma kuma tsirara suke. Ka ku ga ba wasu mata ne da za su zo nan gaba ba ko? Matan da suke rayuwa ne a yau, ma'ilatun mumilatun, su ne sun karkace, kuma a koyaushe karkatarwa suke yi. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhut, za ka ga kanunsu kamar tozon raƙumma, wanda wannan yana nufin wannan a cuci maza da suke sawa. Don haka matan musulmi su gano wannan a cuci maza ɗin bai da wani amfani. Annabi ya suranta shi a cikin hadisi cewa waɗannan matan waɗanda suna sanye da sutura amma tsirara suke, babbar alama su za ka gansu suna saye da a cuci maza. Sai ka duba waɗanne mata ne. To ka dubi masu a cuci maza ɗin, ka kalli jikinsu, ka kalli suturansu. Anya sun saba ma abin da annabi ya faɗa cikin wannan hadisin? Wallahi ba su saba mishi ba, kuma hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2128. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa zinal ayn annazru, zina ta ido shine gani, domin al'ainanu ta zinan, idanuwa suna zina. Tunda an ce kada a yi zina ko? To ko idanuwa suna zina, zinar idanu ita ce dubi, kai dubi zuwa ga macen da ba taka ba. To ka dubi irin ƙawar da suke yi suna fita, anya sun taimaka ga a daina kallon su? Da za ta sanya hijabi mai kauri wanda ke bai da kwalliya ga jikin shi, ta lulluɓe jikinta ya ja har ƙasa. Anya idan ka ɗaga kanka ba da sanin ka ba ka kalle ta kallo na farko, kana sake mai da kallo na biyu? Da ba kallo na farko wanda ido ya faɗa kan mace ba da sani ba, an yafe shi ko? Kallo na biyu ne yake da laifi, kamar yadda annabi ke tabbatarwa. To amma saboda irin kwalliyar da suke, wasu su ma ko a ɗansa wani abu a rufe kan babu, gashin ga fili yake, jikin gashi nan ga fili, babu abin da yake ɓoye, wanda wannan zai ja idanun mutane da dama gare su. Kaga sun zama sababiya ta zina ido ko?
Wanda wallahi idanu wanda ke kallon mata haka nan za a ƙona waɗannan idanu a gobe kiyama. Wa zinar lisan an nutq, zina ta ainihin halshe ita kuma shine furuci. Na ga ana ta yi, ya ganta ga hanya ta burge shi, zai nemi nambata, zai kira ta, ai ta fira, ana ta firace-firacen duniya da fira ta batsa ko? Wani zamani ne wanda zai zo gaba ake haka. Babu shakka wannan zamanin ne da muke rayuwa a cikin shi, ciki ne ake wannan. Don haka ina mafita ya uwa musulmi? Wa zinal yadi albatash, zina ta hannu shine taɓi. Hannu nawa ne bai taɓa macen da ba tashi ba? Da za a ce yau Allah ya ƙona dukkanin a wayi gari dukkanin wanda ya taɓa taɓin wata mace wadda ba tashi ba, taɓi na sha'awa, a ƙona shi, wallahi da an waye gari ƙila sai an bi ƙabila kaza da ƙabila kaza can a samu mutum ɗaya, mutum biyu waɗanda hannunsu suke ba su ƙone ba. Ko a tashi wa gari ya waye a ga hannuwa sun shanye, sun zama paralyzed, wanda duk ya taɓa taɓin wata mace wadda ba tashi ba da niyyar sha'awa. Sai waje ce, to ai wadda na taɓa da ba mu ya aure, amma lokacin da ka taɓe ta ba ku yi aure ba ko? Duka dai labarin ɗaya ne. Sannan wazinar rijil alkhatu, zina ta ƙafafuwa ita ce takawa, ka taka ka tafi. Kuma akwai ƙafafuwan mota ko ƙafafuwan mashin da kuma waɗannan ƙafafuwa, dukkaninsu zina ce. Ka taka ka je wajenta domin tattauna wata magana ta batsa, domin shiryar da wata batsa, domin shiryar da wani lalaci da ƙulla wata soyayya wadda Allah bai yarda da irinta ba. To shi ma wannan zina ne. Kuma abin tsoro, hadisin yana cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, shine hadisi na 6234, kuma yana cikin Sahihu Muslim, shine hadisi na 2657 a Sahihu Muslim. Hadisi ne ingantacce daga Abu Huraira, wanda na saba karanta muna a nan ma, hadisi Imamun Nasa'i, hadisin Abu Huraira, macen da ma ta sa turare ta fita masallaci, in ta koma gida ta yi wankan janaba ko? Masallaci ba ta fita aka ce ta yi wankan janaba. To yau a ce ka je ka diba, akwai macen da bata da wani turare da ta aje wanda take fisa idan za ta fita? Yau akwai ta? Suwa suka canza muna tunani ya zama haka? Domin da lokacin su Ummul Mu'minin Aisha ba a haka, lokacin su Fatima bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam ba a haka. Ya aka yi mu muka gadi wannan muka riƙa yi ne? Ya aka yi? Yana daga cikin cold war wanda Yahudawa suka yi muna. Yanzu mace ta yi dress, ta sa tufafi, ta yi dressing irin na arna na batsa, bai zama laifi ba ko? Bai zama laifi gare ta ba. Kai da ke ƙoƙarin cewa ta gyara, kai ne mai laifin ma. To dama Yahudawa sun koya mana zinan ne ta cikin fina-finai da sa sutura ta batsa cikin fina-finai ko? Tun daga fina-finai na Turai har zuwa ga fina-finai namu na nan cikin gida, an koya mana sa sutura ta batsa da rairaye da waƙe-waƙe na mata, an koya mana. To akwai ban tsoro ku, domin sun samu wata nasara mai girma, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zuhara fi qaumin zina, zina ba za ta bayyanu a cikin al'umma ba, wa riba da kuma riba, illa ahallu bi anfusihim azabal.